Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim, kyautar Allah.
Feji na 3. Matsa hannun ya yi da ƙarfi, hakan ya sa ta buɗe idonta tana kallonsa. Can ta ce, "Sakar muna hannu malam, kada mu cire ma haƙori ɗaya." Murmushi ya yi har dimple ɗinsa sai da ya bayyana. Ya ce, "Wato ku ne kuke sa ta rashin kunya ko? To yanzu zan ƙona ku." Fara karatun Alƙur'ani ya yi, ita kuma ta fara ihu, hakan ya sa ya je ya samo belt. Ya fara zura mata a jiki, yana faɗin, "Za ku fita ko ba za ku fita ba?"
Ba za mu fita ba, ita ɗin ‘yarmu ce, don haka ba inda za mu je mu barta. Belt ɗin ya ƙara zura mata har sau uku a lokaci ɗaya. Ta ƙwalla wani irin ihu ta ce, "Yaya Abbas, ni ce fa, wallahi don Allah ka yi haƙuri. Na daina, na daina, ka yi haƙuri." A'a wallahi aljannu dai. Ya ƙara zura mata. Ai ganin babu sarki sai Allah, Didi ta zo da ƙyar ta ƙwace ta a hannun shi. Ya ce ai dole sai ta tafi makaranta, saboda a can ɗin za ta fi mai da hankali a kan nan ɗin. Sai wuraren ƙarfe 1:30 ya hau mashin ɗin shi ya ɗauki jaka sannan ya bar gidan. Ita kuma Abulle an bata da tsamin jiki. Ɓangaren Hida kuma, wata ƙawarta ce take cewa, "Hida, idan an gama wannan lakcar za mu fita ko?" Hida ɗin ta ce, "No Amira, yau ina school. Wallahi kin san yau da ƙyar in ba su sa muna test ɗin da sun ce za su yi ba." Amira ta ce, "Oh, wai ke ita kike jira kenan? Wallahi ni na ma manta da maganar. Kin san ni na da wanda zai taimaka min." Ta ƙarasa maganar tare da tuntsirewa da wata dariya. Hidaya ta ce, "Ku dai kuka sani, amma ina jiya muku tsoron wata rana wadda za a ce kuna ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Domin irin wayannan yaran da kuke tafiya, su za ki ji ana cewa suna ɗauke da wannan cutar ta HIV. Allah dai ya kyauta." Amira ta ce, "Shi yasa kenan ke kin fi gane ita romance da ke, ke a ganin ki kin yi wayo kenan. To wallahi ki sani shure-shure bai hana mutuwa." Wannan kenan. Ɓangaren Hajiya. Zaune take tana waya tana faɗin, "Wallahi yarinya ta girma sosai kuma komai nata yayi daidai yadda ake so. Tsoro na ranar da zan neme ta," cewar Hajiya. An faɗi haka cikin damuwa. Can cikin waya aka ce, "A Hajiya, kar ki nemo mana abin kunya. Dan wallahi yarinyar nan tana ganin girman mu. A to gaskiya ki ta outside, ga mata nan birjik a duniya kala kala, sai wanda kike so. Za ki samun ma wadda ta fi ta diri. Da komai ma ina da tabbacin za ki samu." Hajiyar ta ce, "A'a please, sai dai ke za ki samo min. Da Allah ki duba min kuma ki samo man tsala-tsala masu tsafta masu kamfi. Kin san kwanaki wayannan da kika turo min, wallahi sai da na sha wahala, ƙarshe dai sai da na sa suka yi ta wanka sannan na ba su turare. A haka dai na samu na maneji da suwa." A can cikin wayar aka ce, "Aiki Hajiya, kin ji ki kin fiye iya yi wallahi. Amma ki jira zan nemo maki. Ko da ɗaya ce ko? No, a'a, kamar dai biyar haka. Please ni dai ki nemo min, don wallahi dai ɗaya ba za ta iya min komai ba. Kuma kin san yadda nake, ɗaya ba za ta ɗauke ni ba. Ni dai da Allah ki samo min. Ko da guda uku ne." Na haka ba wata magana sai dai na ji ki. Yanke kiran ta yi tana farin ciki, wai ita za a samo mata wadda za ta biya mata buƙata. Subhanallah. Bayan wani lokaci, an sha biki, alhamdulillah, taro ya watse lafiya. Baba Alhaji ne ya ƙara yi ma Didi maganar makaranta a Bulle. Akan za a kai ta makaranta, wannan lokacin an ce za a bata a nan garin Katsina ɗin. Wanda ya Abbas shi ne ya saya mata komai na abin buƙatar makaranta tare da ƙawarta Maryam, wanda sai da aka je har gidansu aka nemo izini wajen iyayenta, wanda su kansu sun tabbatar da yanzu ba abota ba ce, sun koma tamkar yan uwa. Da haka suka amince kuma an yanke za a kai su makaranta ranar Monday. Ita kuwa Didi ba abin da take sai sharar kwalla, domin ita ba ta son a raba ta da abin ƙaunarta. Ya Abbas ne ya ƙara mata bayani akan cewa saura kwana 4. Ta ƙara fashewa ta da kuka tana cewa, "Yanzu za ku raba ni da shalele na?" Ya ce, "To ya aka iya, sai dai ki haƙuri. Na ma faɗa wa Maryam ɗin akan cewa ran Alhamis sai ta zo nan don su diba abin da babu da kuma abin da suke so sai su faɗa, sai a je a nemo masu kafin dai ranar Monday ɗin komai ya haɗu sai a kai su makarantar tare." Yau ya kama ranar Juma'a, da aka suka shirya aka je gidan Yaya Salis domin gamnin amaryarsa. Mota ɗaya suka yi suka tafi, aikuwar suka je sun samu tarbo na mutunci. Alhamdulillah ta amse su hannu biyu biyu domin amaryar tana da mutunci sosai. Jalof ɗin taliya ta masu wadda ta ji kifi. Suka ci tare da lemon abarba wanda ta haɗa masu aka saka kankara. Sai hamdala suke ta yi. Abulle ce ta juya ta kalli bona wadda aka saka turaren wuta sai tashin kamshi take yi. Tashi ta yi ta je sai da ta taɓa ta ce, "Anty amarya, wannan mine ne?"
Anti Amarya ta ce, "Abun Didi kenan. Wannan abin turaren wuta ne, babu ruwanka da gawayi." Ta ɗaga ta ta yi har sai da tokar ta zubo a ƙasa ta ɓata mata ɗaki. Ita abin ba ruwanta ta ce, "Allahu akbar, ku 'yan birnin nan komi naku daban ne wallahi. Ni ma idan aka yi min aure za a saya min irin shi ko?" Dariya suka yi mata gabaki ɗayansu. Bata rai ta yi ta ce, "Idan kuna min dariya wallahi zan haɗa mutum da Didi. Ba ruwana." Anti Amarya ta ce, "A'a, kar mu yi haka da ke 'yar gaban goshin Didi." Ashe ita ma kanta amarya an ba ta labarin rigimar Didi. Nan ta san ba ƙaramin aikin ta ba ne ta zo ta ci mata mutunci a cikin gidan domin ta taɓa mata ƙurjin tsakiyar kai. Kuma ma kafin su zo ai ita ta fara zuwa, wanda ita ma lokacin da ta zo ita ma tare da aka yi. Haka ta kama yi masu faɗa tana cewa, "Ku dai ba za ku iya mutane tuwo ba, kun fi son ku zo ku ta cin kayan basir." Haka dai aka zauna aka yi ta fira hankali kwance. Ana haka aka kira wayar Yaya Salim, wanda Yaya Abbas ne ya kira domin ga sunan shi na baro-baro a sikirin ɗin wayar. Ɗagawa yayi ko sallama bai amsa ba, ya ji Yaya Abbas ɗin na cewa, "Wannan yarinyar tare da ita kuka taho ne?" Yaya Salim ɗin ya ce, "Eh, ga ta nan." Ai Abulle na jin an ce ga ta nan. Nan take ta fahimci cewa ita ake nema. Cikin zuciyarta take cewa, ga black man nan na nema na. Da ita a rayuwarta da wannan sunan kawai ta ga ya dace ta kira shi. Ai maganar Yaya Salim ɗin ne ya katse mata tunaninta da cewa, "Ok, sai ka zo ɗin," ya kasa wayar. Bangaren su Jeje kuwa. Shi ne ke magana tare da Amira, wanda Amira ke ce masa, "Jeje, kar da kai mata haka. Tun da har ta yarda da kai kuma tana romance da kai." Wani kallo Jeje ya ƙara maka mata yana faɗin, "Haba dan Allah, kullum sai kawai ta kama min wasu 'yan dabaru, na gaji wallahi. Kawai ni yanzu na gaji da duk wannan abun, kawai ni so nake sai na ɗanɗana ta na ji wace ce ita. Kawai idan ke ba za ki iya ba, please ki daina min maganar na ƙyale ta. Kawai zan je na nemi wata na biya ta ta min abin da nake so." Amira ta ce, "Ayya, ta fa yadda da kai kuma ta aminta da kai, me yasa za ka ci amanarta? Why? Gaskiya idan ka mata haka sai Allah ya saka mata. Idan wani abu kake ji ka aure ta man, amma ba ka biyo mata ta wannan hanyar ba." Ya ce, "No, no, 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 idan zan yi aure ai mai mutunci zan aure. Ni fa idan zan yi aure ba zan aure 'yar jami'a ba, wallahi ba ni ba 'yar gaba da sakandare." Amira ta ce, "Ok, saboda su ba mutane ba ne ko kuma me kake nufi? Shikenan, tunda kun riga kun gama lalata su, ai dole za ku ce haka. To yayi, ba matsala, idan wayancan kana ganin su ma irin su bai buɗe ba, to mu je a hakan." Idan suka ci gaba da firar su, inda Jeje ya ce mata shi dai zai biya ta 200,000 domin cimma manufarsa a kanta. Ɓangaren Hajiya kuwa, ganin shiru-shiru har yanzu dai ba a kira ta ba kan an samu 'yan matan yasa ita kuma ta kira. Tana kira wadda ke samo mata 'yan matan ta faɗa mata cewa tabbas an samu wata, amma gaskiya sai ta ƙara mata ko da 100,000 ne. Ta ce, "Oh Allah, shikenan zan tura maki, kar ki damu." Ta ce, "Ok, to zuwa yamma bayan sallar la'asar zan kawo maki suwa." Bayan ta yanke kiran, tashi ta yi ta shiga cikin ɗaki, kayanta ta cire ta yi zindar har uwar uwarta ta fara shafa jikinta har ta samu natsuwa, sannan ta tashi ta shiga ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga yellow. Ta yi mugun kyau, zaunawa ta yi a falo tana jiran a kawo mata matan da aka ce za a kawo. Abulle turo baki ta yi ta ce, "Allah ya yi Salim, idan kuka kai ni sai na gudo na dawo gida don ni ba zan iya kwana a wajen da babu Didi ba." Shi da yaya Salim ya ce, "Wannan ai da ke da yaya anki Abbas ne. Da haka ni babu ruwana, mu ma muna cikin 'yan kallo. Da dai akan kayan sallah ne da wannan kin ga nan nake da iko sai kin zaɓi kalar wanda kike so. Amma wannan zancen karatu babu ruwana. Magana ce tsakaninki da yaya Abbas. Kuma na san tabbas kin fi ni sanin waye shi." Kwalla ya zumo ma Abulle ta ce, "Subhanallahi. An ce fa a can 'yan mata suke kwaso aljannu, kuma an ce abincin gurin baya da daɗi. Wayo Allah na, za ku kai ni inda zan mutuwa, wallahi mutuwa zan yi idan kuka kai ni a can. Allah sarki, ni dai ba a so na kamar wadda aka tsinto." Suna haka suka jana kwankwasar ƙofar gida, ai kowa natsuwa ya yi. Can sai ga yayi Silas tare da yaya Abbas sun shigo. A nan suka shiga gaira shi, yana gama amsa gaisuwar ya kalli Abulle ya ce, "Ke taso mu tafi sayan kayan makaranta." A cikin zuciyar da ta furta, "Oh black man ya zo zai takura min. Ga kyau sai mugun bakin hali." Ashe magana ta fito a fili. Ashe yayi Salim ya jiya, haka yasa ya riƙe mata hannu ya ce, "Mu je da raka ki bakin gate." Ko da suka fito ya ja ta gefe ya ce, "Dan Allah karki abin da zai sa ya dake ki a cikin kasuwa. Kin ji albarka." Amarya ce ta fito ta ce, "To abin za a tafi, to Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsara hanya. Na ji an ce za ki je makaranta, to a mai da hankali a yi karatu." A nan dai suka yi sallama, shi kuma ya wuce da ita kasuwa.
Shagon da suke siyan kayan makaranta, a nan suka tafi. Ya saya mata doguwar rigar makaranta wadda iyakarta bakin gwiwa, sai hijabi bakin kafaɗa, tare tarkami baƙaƙe, sai jakar goyo. Tafe suke, ya kalle ta ya ce, "Sai kuma me?" Ta kalle shi ta ce, "Ya Abbas, sai tumatirin birni irin wanda aka saba kai muna, dan Allah kaji." Sai da ya jima yana tunane sannan ya fahimci cewa wai tana nufin apple kenan. Ya kalle ta ya murmushi, ya girgiza kai, sannan ya ce, "Ok, to yayi, bari za a sai maki ɗin." Ai daɗi ya kashe ta, ta ce, "Allah ya ƙara buɗi a bashan Didi. Ya kawo mata ta gari." Sai ta gama addu'ar ya zare mata ido yana faɗin, "Me kika ce?" Sai a lokacin ta gano ta yi ɓaran ma, ta ce a bashi. Ai kasa magana ta yi, murmushi ta yi, ta rufe fuskar ta da hijabi domin ita abun kunya ma ya bata. Tafiya suka yi inda za a sai mata tumatirin birni kamar yadda ta faɗa. Gidan Didi. Baba Alhaji ne zaune tare da Dadi. Didi ta ce, "Kuna ganin wannan shawarar ba ta ba ne? Na ga duk kun yi shiru tun da na faɗe ta." Baba Alhaji ya ce, "A'a, wannan shawarar taki ta yi, mu duk abin da kika yanke shi za a yi. Yanzu tun da kin ce haka kike so, ai ya riga ya zama umarni kuma dole ne mu bi shi. Kuma insha Allahu hakan zai zamo alkhairi a cikin rayuwarmu da rayuwarsu baki ɗaya." Dukansu sun yi na'am da wannan shawara da za a ɗora auren Abbas da Zainab ranar Litinin. Wanda za a ɗaura auren ne ba tare da sanin su ba har sai ta gama makaranta, sannan za a sanar da su a yi bikin ta tare insha Allahu. Baba Alhaji ya faɗa wa Momi, ta yi farin ciki sosai saboda haɗin ya yi matuƙar yi, har tana cewa Allah ya sanya alkhairi tare da addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya. Ɓangaren su Jeje kuwa. Jeje ne a yau ya tsare Hida da kwalbar Coke yana cewa, "In dai har kina son farin ciki na, to sai kin sha wannan Coke ɗin." Ya faɗa haka yana wani ɓata rai. Kallon su ta yi yadda ya ɓata rai, fuskar shi gaba ɗaya ta canza, ta ce, "Jeje, kwantar da hankalinka, idan dai na sha shi kenan ko?" Amira da ke gefenta hankalinta ya tashi domin ita ba ta son ta ga ta sha wannan lemun, domin ta san abin da zai biyo baya. A ranta ta ce Allah ya sa ya zube, amma a fili ta ce, "Jeje, idan ita ba za ta sha ba, ku bani ni na sha sai na raba muku gardama. Amma wannan ya mun kaɗan." Ta faɗa hakan tana ɗago sauran ragowar lemun da ke a hannunta. Jeje ya ce, "No, ba dan ke na saya ba. Wannan na madan ne, ke ja kike so, gaci na an baki, ita take son black. Da haka na bata shi domin shi take buƙata. Ɗaki ki ban mata abinta, ba na son haɗama." Dariya ta yi ta ce, "To, ko ba haɗama ba." Tashi ta yi za ta bar wurin, Hida ta ce, "Ki tsaya min mu je gida tare." Bude lemun ta yi ta mai kurɓa ɗaya ta mayar ta rufe, ta ce idan ta je gida za ta sha. Hamdala Amira ta yi ganin bai samu nasara ba. Shi kam Jeje tsaki ya ja, rai ce ce oke, kawai ya juya ya ba su baya, yana mai gyara kwanciyar shi akan katifar. Su kuma suka fito domin tafiya gida. Bangaren Hajiya kuwa suna cikin bedroom ɗinsu tare da waɗannan 'yan matan wayanda dukkaninsu a tsirara suke. Ita Hajiya kwance take sai wani ihun daɗi take yi. Suna haka suka jiyo ƙarar buɗewar gate. Hajiya ta zumbur ta duro saman gado, ta je ta leƙa ta window, ganin motar Hida haka yasa ta dawo ciki, ta ɗauki kuɗi ta ba matan ta ce, "Ku tafi, sai gobe za mu haɗu a hotel can zai fi nan." Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Na gode sosai da gudunmuwa da kuka bani a wajen yaɗa wannan labari. Na gode sosai. Sannan ina godiya a gare ki marubuciyar wannan labari, wato Maryam Ahmad, Allah ya ƙara basira. Na gode sosai, kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.